أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه وتابعين من هذه إلى يوم الدين حق قدره ومدار العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatun askari. Ina ne za ta shi faslun wa ru'afu ko?
Babu tanaful.
So babu tanafulu. To kai gwajin tafsir.
Bismillahir
Bismillahir rahmanir rahim.
Faslu.
To faslun, wannan fasali ne.
Yubawu tanaful fi
Wato a wannan fasalin za a yi bayani akan hukunce-hukuncen nafilfili, sallah wadda take ta nafila, wanda an ce sallah ta nafila ya haɗa hatta sunnoni ta wani wajen. A illa iyaka kama a nan an za a takaita ne akan bayani akan waɗanda suke ba sunnoni ƙarfafa ba. To, aka ce yubahu tanafulu, an halatta a yi nafila, ya halatta musulmi ya nafila fi sa'iril auqati, a baki ɗayan waƙutta, ko yaushe wakaci ne na ai nafila, amma fa illa
Fi Illa ba'da salati subhi.
Sai ko bayan sallah asuba. In aka yi sallah asuba to bai halatta ko karahiya ne a ce za a yi nafila. In ma ya kai daidai sallar rana take fitowa, to sannan haramun ne ma a yi nafila. Yin nafila daidai sallar rana take fitowa haramun ne. Bayan an sallar asuba kuma a tsaya nafila, wannan karahiya ne. A yau an samu masu sabuwar fahimta wanda ana gama sallar asuba sai mutum ya ce ai bai raka a kai alfajir ba ko abin da ya tashi ya kawo. Akwai wasu daga malamai wanda suka ce a iya haka, amma a tsarin haka ɗin ba daidai ba ne. Ana rama raka a kai alfajari amma bayan rana ta fito, har zuwa rana ta karkata na tsakiya, yadda Ibnu Ashir yake faɗa: fajrur ragibatun wasu qura lizzawa wal farru iqra abadan wa bitawa. Hatta ta tafi a sai rana ta ɗaga a sama kamar goron mashi.
Wa ba'da
Wato zamo ne ta yi haske sosai, duk wani jaja ko fatsi-fatsi da yake tare da ita sanda ta fito ya zamo ya kau, ta washe gaba ɗaya. To rana ta washe sannan a iya yin nafila.
Wa ba'da al-asr.
Hakanan ba a yin nafila bayan an yi la'asar. Shi dangane da wakacin asuba, da zarar wakacin asuba ne to karahiya ne a yi nafila, illa iyaka idan mutum bai shafa'i da wuturi ba, aka ce ya iya shafa'i da wuturin a sannan. Ko kuma ya zamo akwai wasu salloli da ya saba da dare, amma wannan daren wani dalili ya sa bai ba, yaga zai iya yin su ya samu sallar asuba cikin jama'a, to wannan ba laifi ya yi wannan nafilfilin da ya saba, in ya so kuma sai ya zo ya sallar asubarsa cikin jama'a. Amma idan dai sallar jam'i za ta tsere masa, to haramun ne ma ya tsaya yin wannan nafilfilin. In ya yi wannan nafilfilin ya aikata abin da ba daidai ba. Amma ita la'asar, don wakacin la'asar ya yi, ba a cewa karahiya ne a yi nafila, a iya yin nafila. Ka iya yin nafila ko lokacin la'asar ya yi, illa iyaka kana sallar la'asar to kuma sannan karahiya ne ka ce za ka yi nafila. Ko kuma ya kai matsayin da in baka mai da hankali ka yi la'asar ɗin ba, zai bayu zuwa a ce ka yi la'asar ɗin a wakacin tararuri. To a sannan ba daidai ba ne, haramun ne ka tsaya yin nafila. Abin da yake wajibi kai la'asar ɗin don ya zamo ka yi ta a cikin wakacin ta mutare. Tunda jinkirta sallah ta farilla daga wakacin ta laruri, am daga wakacin ta mutari a kai ta wakaci laruri haramun ne in dai ba mai hanzari ba. Yadda mai mutusa yake faɗa: wa asima illa li uzri. Wanda ya bar sallah ta farilla da ya taba a wakaci mutari ya kai ta wakaci laruri, to yayi zunubi, sai fa in akwai hanzari. A shi yasa shi la'asar sai an yi la'asar din ne yake karahiya a yi nafila, hatta ta garuba, har zuwa kuma rana ta faɗi.
Wa fi inda zawali khilafu.
Akwai saɓani tsakanin malaman mazhaba a game da karhancin yin nafila daidai sanda rana take karkata daga tsakiya. Akwai saɓani a wato wanne ne ya fi shora. Wajen ne wasu malaman Kama a wasu masabobin akwai wanda suka tafi akan cewa yin nafila daidai sanda rana take karkata daga tsakiya ma haramun ne, saboda wasu hadisai da suka goyi bayan haka ko suka nuna haka. Amma wajen Imam Malik akwai zantuka biyu, akwai ƙauli da cewa karahiya ne, akwai ƙauli da cewa a'a ba karhanci, wanda ƙaulin ma da cewa ba karhanci shi ya fi shuhura. Domin Imam Malik da kansa yake cewa na riski manyan malamai a garin nan na Madina suna ƙoƙari su ta sallah daidai sanda rana take rabawa, wato take kaiwa tsakiya, take karkata zuwa ga ɓangaren yamma.
وليس مع الصلوات رواتب.
Mahadudatu rawatibu ba shi faɗuwa saboda malayan sarifu ne. Mahadudatun shine za a yi wa faɗuwa tun da shi mayan sarifu ne. Ba salloli ratibai wanda za a ce suna da iyaka tare da salloli na farilla. Mu a masabar Malikawa, in za ka yi azahar ka iya nafila ko raka'a nawa kake so, ka iya yin biyu, ka iya yin huɗu, ka iya yin shida, ka iya yin takwas, ka iya yin 10. Haka nan in kai azahar ka iya nafila yadda kake so, ka iya raka'a biyu, ka iya raka'a huɗu, ka iya raka'a shida. Haka nan kafin kai la'asar ka iya nafila yadda kake so, in ka ga dama kai raka'a biyu. Haka nan bayan in ka dama kai huɗu, in ka ga dama kai shida. Haka nan bayan an yi magarba ko raka'a nawa kake so ka iya yi, ka iya yin biyu, ka iya yin huɗu, ka iya yin shida. Haka nan kafin isha, haka nan bayan isha, duk dai mu a wajenmu ba iyaka a kai, yadda dai ka so. Amma akwai hadisai da yawa da suka zo wanda suke nuna iyakancewa. Misali, ko da yake wannan iyakancewa da su kansu hadisan suka kawo ba wai sun ce iyaka nan ba, amma dai sun faɗi wata farla ga wannan iyaka. Kamar akwai hadisi da Ɗabarani ya ruwaito wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya kiyaye bisa ya nafila raka'a huɗu kafin ya azhar, in yi azhar kuma yake kawo nafila raka'a huɗu, to ba makawa Ubangiji zai kare jikinsa daga a ce wuta ta ci. Allah ba zai ba wuta daman ta taɓa namansa ba. Haka nan kuma akwai hadisi da ya zo wanda shi ma dai Ɗabaranin ne ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya sallah raka'a huɗu kafin ya sallar la'asar, wanda ya zama koyaushe kafin ya la'asar yana nafila raka'a huɗu, to shi ma Ubangiji zai haramta jikinsa ga wuta, wuta ba za ta iya taɓa jikinsa ba. To wahiya
وهي في الليل والنهار مثنى مثنى.
Ita nafila a wajen Malikawa daidai za a yi ta ne da daddare ko za a yi ta da rana. Tsarinta shine in an yi raka'a biyu a yi sallama. Nafila da ta dare da ta rana duk yadda take an yi raka'a biyu a yi sallama.
والأفضل الجار في الليل.
Kuma kenan ya zama duk sanda ya sallama in ya tashi zai kawo ta gaba sai ya sake niyya. Yawa sai ya sake niyya. Yanzu misali da aka ce a raka'a huɗu kafin azahar, ba cewa aka yi niyyar za ka raka'a hudun a nafilar ba, a'a kai niyyar nafila ta raka'a biyu, in kai sallama ka sake niyyar wata ka kawo raka'a biyu. Wal afralu abin da yafi dangane da sallah ta nafila.
الجار في الليل.
Idan nafila za a yi ta ne da daddare a yi karatu a fili.
والسير في النهار.
Kuma idan da rana ne za a yi nafila to a ɓoye karatu. Idan ya bayyana a sallar rana ko ya ɓoye da daddare to ba kun sallarsa ta yi, amma dai ba haka aka so ba. Kuma a gane a masabar Malikawa inda aka ce ɓoye karatu sunna ne to sai fa a sallah ta farilla kaɗai. Ko inda aka ce bayyana karatu sunna ne sai a sallah ta farilla kaɗai. Shi yasa a kamar shafa'i ko wuturi da zai mance ya karatun a ɓoye ba magana cewa ya wata sujjada ta rafkanuwa. Domin bayyana karatun a wuturi ko a shafa'i mustahabi ne, an so ne ba sunna ba ce. Yawwa ko kamar sallar walaha da aka ce ana yin karatun ne a ɓoye, to dan ya manta ya karatun a bayyane ba a cewa sai ya yi wata sujjada ta rafkanuwa.
وتكسير الركوع.
Haka nan abin da ya fi yawaita ruku'u da sujjada, wato wanda zai nafila yawaita ruku'u da sujjada ya fi kenan tsawaita karatu.
والسجود.
Ya sura gajera ko ya karanta ayoyi ‘yan kaɗan ya ruku'u ya sujjada ya fi da ya karanta doguwar sura ko ya karatu doguwa wadda zai bayi zuwa a ce gaba ɗaya sallar tasa karatu ne ya fi yawa a cikinta. Wannan shi ne fahimtar wasu daga malamai, amma akwai wasu daga malaman masabar Imam Malik da su a fahimtar su tsawaita karatun ya fi daga yawaita ruku'u ko sujjada. Saboda an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama cewa a sallah me yafi, a ɓangaren sallah me yafi, sai ya ce daɗewa a tsaye. Su wanda suka tafi akan cewa yau da ruku'u ko sujjada shi yafi, hujjar su hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da shi ma ingantacce ne, wanda yake cewa wanda duk ya ruku'u ruku'u ɗaya ko ya sujjada sujjada ɗaya, to Allah zai ɗaukaka shi daraja, zai ƙara masa daraja da wannan ruku'un ko sujjada, zai kankare masa zunubi da wannan. Ashe kenan an fi samun ɗaukakar daraja a ruku'u ko sujjada, shi yasa kowa dai a ciki da tasa hujja. To,
وفعلها كالوتة.
haka nan abin da ya fi dangane da sallah ta nafila, mutum ya yi ta a kaɗaice, ba ka yi sallar nafila a gaban jama'a ba. In sallar nafila za ta samu ka yi ta a ɓoye, to ka yi ta a ɓoyen ya fi, sai fa wadda aka ce an shar'anta haɗuwa domin ta.
وفي نصف الليل الأخير.
Ahiri, haka nan kuma yin nafila ya fi ƙarfi, ya an fi son nafila a rabin dare na ƙarshe. Aka ce dare ya tsaga, to a sannan a yi nafila ya fi, kuma a kai shi can ma wajen wakacin sahur ko sulusun laili ko sulusun laili ahir, to har ya fi. Yanzu kama a nan mu da 12 saura 10 ko saura kwata ma ta yi, nisfin laili ya zo. Shi yasa mutum ya sallah ta nafila a sannan ya fi a ce ya yi ta kamar 11 ko ya yi ta kamar 10. A ce ya yi ta 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ya fi daga wanda ya yi ta 10 ko 9 ko 8. Wai juzul julusu
جلوس مع القدرة على القيام.
a sallah ta nafila daidai ne mutum ya yi ta a zaune ko da yana da ikon tsayuwa. Tsayuwa a sallar nafila ba farilla ba ne, ba kama a sallah ta farilla ba wanda tsayuwa yake lalle ga duk wanda yake yana da ikon ya yi ta a tsaye. Amma sallar nafila ko da wanda yake yana da ikon ya yi ta a tsayen ya iya yin ta a zaune, illa iyaka yin ta a tsayen ya fi, domin an faɗa cewa wanda ya ta a zaune rabin ladan wanda ya ta a tsaye za a bashi. Kuma wannan inda aka ce koda da aka ce ya halatta a yi ta a zaune, ya halatta ma a buɗe ta a tsaye, ka fara a tsaye daga baya ka zauna, ko kuma ka fare ta a zaune daga baya ka miƙe tsaye. Illa iyaka malamai suka ce wanda ya fara nafila da niyyar zai yi ta a tsaye, to wannan ne ba wani uzuri ba ne ya afku gare shi, ba daidai ba ne ya zauna. In ya zauna sai nafilar tasa ta ɓaci. To,
وعلى راحلة في السفر القصير.
Ya halatta a yi nafila a kan dabba idan ana halin tafiya, tafiyar da yake ta kai a yi ƙasarun sallah. Wanda yake matafiyi a kan dabba, tafiyar da yake ta kai a yi ƙasarun sallah, in zai nafila ba dole sai ya sauko ƙasa ba, ya iya nafilar a kan dabbarsa, in ya so sai ya runi da ruku'u da sujjada, kuma ya zama su nunin da zai da sujjada ya fi sunkuyawa fiye da nunin da zai da ruku'u.
حيث ما توجهت به.
Ya iya nafila ko ina ma dabba ta fuskanta da shi. Nafila ga matafiyi wanda yake kan dabba ko ina ma alƙibla ce ta nafila, ba sai lalle wajen da Ka'aba take ba.
وفي السفينة يستدير.
Idan ko a jirgin ruwa ne, to wannan ya iya yi, amma fa in jirgin ruwan ta yi kwana, to dole sai ya sake fuskanta. A jirgin ruwa kenan, a yi nafila amma dole a fuskanci alƙibla. Dole ne a fuskanci alƙibla.
ومبتتئها جالسا.
Wanda ya fara sallah ta nafila a zaune,
ويستحب
bawa. Yustahabbu an so
إذا قارب الركوع.
idan ya je kusa da ruku'u Ya miƙe tsaye.
قام. فقرأ ما تيسر.
Sannan ya karanta abin da ya sawwaka ko da ayoyi uku ne.
وركع.
Ya yi ruku'u, yanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi a wajen ƙarshen rayuwarsa. A ƙarshen rayuwarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da yawa yakan fara nafila yana zaune. Ya karanta da yawa, sai ya karanta wajen aya 100 ko kusa da haka yana zauna. Sannan in ya rage bai fi ‘yan ayoyi bai ya ruku'u, sai kuma ya miƙe tsaye ya karanta wannan ayoyin, sannan ya ruku'un sallallahu alaihi wasallam. To.
وله إتمامها جالسا.
Amma yana da dama shi mai nafila ya ƙarasa ta a zaune.
وبالعكس.
Hakanan yana da damar ya fare ta a tsaye ya zauna a tsakiya ko ya zauna a ƙarshenta, ya ƙarasa ta a zaune.
والشروع ملزم في سائر النوافل.
Fisa haɗuwa a cikin nafila ya mai da nafilar ta zamo dole a ƙarasa a dukkan sallah ta nafila a mazhabar Malikawa. Ko da sallah ta nafila ce, ba daidai ne ka fare ta ba ka ce za ka yanke. Kana kabbara harama da sallar nafila, nafilar nan ta zame ma wajibi sai ka ƙarasa ta. Shi yasa ita sallah tana cikin abubuwa guda shida da aka ce idan mutum ya fare su ma ko da nafila ne to sun su koma wajibi. Akwai sallah, akwai azumi. Wanda ya fara azumin nafila dole ya kai, in ya karya sai ya rama. Hakanan akwai hajji, akwai umra, akwai ɗawafi. Duk waɗannan wajibi ne in aka fara a ƙarasa. Salatun summa saumun wa atikafin, akwai itikafi, shi ma wajibi ne wanda ya fara ya ƙarasa. Wa hajjin wa atimarun wa ɗawafu. To wasabi'uhu atimamun wajibatun tamamun bishuru'i wala khilafu.
فإن أبدلها
Idan ya ɓata nafilar da ya fara, ya zama masa wajibi ya rama.
قضاها. لا إن بدلت.
La banda inda ita ce ta ɓaci da kanta. Ya fara nafila sai alwalarsa ta warware, wannan ba da san ransa ba, a to wannan ba a ce sai ya rama nafilar ba. Wannan ba dole ne sai ya rama nafilar ba, amma ya fara nafila sai kuma ya magana, wannan sai ya rama wannan nafilar.
وداخل مسجد
Wanda ya shiga masallaci
في غير وقت الكراهة
ba lokacin da aka ce an karanta sallah ba, shine banda kamar bayan ya yi sallar la'asar ko kuma bayan alfijir ya keto.
يوعي بركعتين.
Yana gaida ubangijin masallacin bi raka'ataini, da sallar raka'a biyu. Duk wanda ya shiga masallaci ana nema daga gare shi kafin ya zauna ko kafin ya abin da zai yi ya raka'a biyu, wanda raka'a biyun nan ne ake kiransu gaisuwar ubangijin masallaci.
قبل جلوسه.
Kafin a ce ya zauna, kafin a ce ya zauna, ana yin raka'a tayyatul masjidi ne kafin a zauna.
ومنها التراويح.
Ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci to kai ya zauna a ce ya yi sallar raka'a biyu. Sai ya sallah raka'a biyu. Wannan fa dangane da masallatai na duk garuruwa banda na Makka. Masallacin Makka shi gaisuwar Ubangiji masallaci a cikinsa ɗawafi. A yi ɗawafi. To,
ومنها التراويح.
yana daga nafulfulin da ake son a yi sallar asham.
18 تسليمة.
Ana yin sallama 18, ya zama raka'a 36 kenan. Sannan a shafa'i da wuturi da raka'a uku, ya zama ashan ɗin har shafa'i da wuturi raka'o'i 40 ba ɗaya. Haka aka mai da ita zamanin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, wanda lokacin akwai ‘yan kaɗan daga sahabbai da suka rage, akwai manyan tabi'ai, wato ganin cewa mutane sau da yawa suna kokawa da daɗewa a tsaye. To sai aka ce bara a rage daɗewar a tsaye in ya so a ƙara ruku'u da sujjada. A maimakon yadda da ake raka'a 20 a shafa'i da wuturi raka'a uku 23, to sai aka ƙara ruku'u da sujjada aka rage tsayuwa.
وقيل 10.
Wasu suka ce a'a, sallama 10, ya zama raka'a 20 kenan, har shafa'i da wuturi raka'a 23.
ما بين العشاء والوتر.
Ita sallar asham ana yin ta ne tsakanin sallar isha da wuturi, bayan an sallar isha kafin a yi wuturi.
ولا بأس بالتنفل.
Ba laifi da yin nafulfuli Jalasatil imami bainal ashba'i, a cikin zaman da liman yake tsakanin bibiyu.
في جلاسة الإمام.
Da can suna da wani tsari, idan liman ya raka'a biyu ya sallama, ya tashi ya raka'a biyu ya sallama, to sai a zauna a huta, sai a zauna a huta tukuna sannan a ci gaba. To aka ce wanda yake ganin shi yana da himma, idan liman ya zauna zai wannan hutun, shi ya iya tashi ya kawo wata nafila, yayin ya kawo nafila ya sallama, sannan kuma liman ya miƙe ya bi shi.
ومدرك الناس فيها.
Wanda ya riski mutane alhali suna cikin sallah asham, wanda ya zo masallaci sai ya tarar har an yi isha an fara asham,
لا يسل لا يصلي العشاء معه.
ba ya ce ba za ya bi su asham ɗin ba, shi ya zame masa a sallar isha, ba daidai ba ne. Wanda yake mai farilla baya koyi da mai nafila, ba daidai ba ne mai farilla ya koyi da mai nafila.
والوتر سنة مؤكدة.
Wutiri sunna ce ƙarƙarfa duk a sallolin da suke sunna, duk sallolin da suke ba na farilla ba, to ba kamar wutiri. Wutiri ya fi kowace sallah ƙarfi idan dai ba ta farilla ba, ya fi sallar idi, ya fi sallar ɓuyar rana, ya fi sallar neman shayar da ruwa.
ركعة.
Wutiri raka'a ɗaya ne.
عقب شفع.
An so ya zamo bayan shafa'i, a fara shafa'i raka'a biyu sannan a yi wutirin.
منفصلة.
A wanda ko shafa'in nan za a yi sallama, ba haɗawa za a yi ba. Wato mu a wajenmu da malamai da yawa suna ganin in an yi shafa'i a yi sallama, amma akwai wasu malaman kamar Hanafiyawa da suke ganin ba sai an sallama daga shafa'i ba, in an yi shafa'i ba sai an sallama ba, sai a miƙe a zo da wuturi.
ووقته بعد العشاء.
Wakacin wuturi bayan isha ne.
في وقتها المختار.
Wadda aka yi ta a wakacinta mutare, shi yasa banda inda aka gabatar da isha ɗin kamar daren ruwan sama.
والأفضل لذي الورد
Abin da ya fi ga wanda yake yana da wasu nafulfuli da yake da daddare ya jinkirta wuturin ya bari sai ƙarshen dare yayi.
تأخيره إلى آخر الليل.
Wanda ya saba shi duk dare yana tashi ƙarshen dare, to an fi so kada ya ce zai wuturi da farkon dare, ya bari sai ya yi wannan nafulfulin nasa sannan ya yi wuturin.
وغيره لا ينام وغيره
Wa gairuhu, wanda yake ko shi ba shi da wasu nafulfuli da yake da daddare, ba daidai ba ne bacci sai ba in ya yi wuturinsa, ya fara yin wuturi sannan ya yi bacci.
لا ينام إلا عن وتر.
Wanda ba yake jin tsoron tayi ma ba zai farka ba sai asuba, to ya fara yin wuturinsa.
ويقرأ في الشفع بسبح اسم ربك الأعلى
Ana karatu a raka'a ta farko ta shafa'i sura Sabbi Isma Rabbikal A'la,
والكافرون.
raka'a ta biyu ko a karanta Qul Ya Ayyuhal Kafiruna.
وفي الوتر بالإخلاص
A wuturi kuwa ana karanta Qul Huwallahu da Falaki wal Mu'awwizataini da Falaki da Nasi.
والمؤوذتين. ولا قنوت فيه على المشهور.
Ya wato ba a yin alƙanutu a cikin wuturi alal mashhuri, bisa zancen da ya fi shuhura a masabar Malikawa. Wajen Malikawa haka nan wajen Shafi'awa ba a yin alƙanutu a sallar wuturi, saɓanin Hanafiyawa da Hanabilawa, da ko Hanafiyawa da suke ganin ai gurin mayin alƙanutu shine wuturi, su a wajensu ba sa alƙanutu a sallar asuba. Amma mu a masabar Malikawa yin alƙanutu a sallar wuturin karahiya ne. Bari ba wuturi ba ma, inda ba kunutu da wazuli ba, ba a kowace sallah ma banda asuba a ce za a yi alƙanutu karahiya ne, yadda Hirshi yake faɗa cewa zahir masaba shine yin alƙanutu a kowace sallah in ba sallah a za a asuba ba karahiya ne. To alhamdulillah, sai mu tashi raka'atul fajr ko da cewa ne littafin ya zo ƙarshe amma lokacin ya yi ko. Alhamdulillah, Allah ya amfana da mu, Allah ya Saka masu littattafan, Allah ya saka wa malamanmu da alheri, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu aiki kuma da abin da muka fahimta, Allah ya amfana da mu da abin.